ناصر السنة بأهل السنة والجماعة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjinar ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da kuma amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a daidai wannan masallaci mai albarka, masallacin gidan Malam Musa mai kaset, wanda muke gudanar da darasi duk sati a wannan masallaci mai albarka a cikin littattafai na aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka sanar da 'yan uwa, idan Allah ya kawo mu wannan rana mai albarka ta yau Asabar na 8 ga watan Almuharram na wannan shekara ta 1443 da 44, in Allah ya amince za mu yi magana akan wato ainihin matsayar Ahlus sunna wal jama'a, ko kuma mahangar Ahlus sunna wal jama'a game da wannan rana ta 9 ga wata da kuma 8 ga wata na watan Almuharram, watan farko a shekaran addinin Musulunci baki ɗaya. Mun ɗauki wannan maudu'i mai albarka domin tattaunawa akan abin da ya shafi bambanci tsakanin aƙidar Ahlus sunna wal jama'a da kuma aƙida ta arrafida, aƙida ta 'yan Shi'a, wato ainihin da kuma yayayi nan kamar na danne shi na bambanci tsakanin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a da kuma sauran aƙidu, musamman aƙida ta Rafidawa, bi ma'ana aƙida ta 'yan Shi'a. Babu shakka, kamar yadda mu sani, 'yan Shi'a suna raye cewa wannan rana ko waɗannan kwanaki kwanaki ne na damuwa da baƙin ciki, kamar yadda za mu zo mu karanta, wanda kuma Ahlus sunna wal jama'a ba abin da suka ɗauki kwanakin ba kenan. Wannan yasa ya zama wajibi a duk inda Ahlus sunna suke motsawa su dan motsa su isar da wani sako wanda zai nuna bambancin aƙida ta sunna da kuma waɗannan aƙidu na ɓata. A kafin shiga maudu'in kai tsaye, za a yi haƙuri, aƙida karatu yana da alaƙa da 'yan Shi'a kai tsaye, sai dai Shi'a ta kasu kashi-kashi. Akwai wato ainihin 'yan Shi'a da sunan Shi'a ɗin, da akwai kuma 'yan Shi'a da sunan Rafida, akwai kuma wato ainihin masu jingina kansu wato ainihin da Shi'a al'ithna a wato ainihin al'ithna ashara. Wato ainihin wannan Shi'a ta al'ithna ashara ita kuma Shi'a ce da suke danganta kansu zuwa ga wato ainihin wasu waliyai guda 12, wanda aƙidar su waɗannan mutum guda 12n su ne lissafin kalifanci ko kuma jagoranci bayan wafatin Annabi suke farawa daga kansu. Suna farawa daga Aliyu zuwa ‘ya'yan zuwa Imamu Husaini da kuma ‘ya'yan Husaini har zuwa mutum 12. Wannan yana daga cikin nau'i ko kaso na Shi'a. Sai dai da yawa 'yan Shi'a a ƙasarmu ta Najeriya za ka samu waɗanda suka fi yawa su ne waɗanda suke kiran kansu da kalma na Shi'a, wanda ita kalmar Shi'a ɗin da yawa sun jahilci ma'anarta, kuma da yawa suna ganin kamar wata kalma ce mai kyau, wanda wasu suna ganin ma kalmar ta zo a Ƙur'ani, don haka wannan dalili ne da ke nuna Shi'a addini ce. Shi yasa idan ka samu jahilin ɗan Shi'a sai ya ce maka ai Annabi Ibrahim ma ɗan Shi'a ne, saboda Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Saboda jahiltar kalmar ita Shi'a ɗin. To sai dai yana daga cikin salo ko mataki da 'yan bida'a suke ɗauka wajen danganta Dukkan wani abu na aƙidarsu, idan aka samu wannan kalmar ko wannan abin ya zo a Ƙur'ani, ba sa lura da menene manufar shari'a ko Alƙur'ani ko sunna akan wannan kalmar da ta zo. Kawai sai su ce ai ƙungiyarsu ake nufi ko kuma addininsu ko aƙidarsu ake nufi. Shi yasa wani ya karanta wa Allah wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaka, sai ce ɗariƙar Tijaniya ake nufi. To ya mance kalmar ɗariƙar kuma akwai wata sanda ta zo cikin Suratul Nisa'i, Allah ya ce illa tariqa jahannama. Kaga ai magana ta lalace. Allah ya ce sai dai ɗariƙar jahannama. To kaga wannan yake nuni zuwa cewa ashe ba waccan ake nufi ba. To kalmar Shi'a ta zo a Ƙur'ani kamar guri tara, alarama. Za mu kawo su tukuna sannan mu shiga darasi kai tsaye, saboda domin kan ɗan Shi'a ko mabiyin addinin Shi'a ya ji muna magana akan Shi'a ya ɗauka wani aƙida ce da ta zo a cikin Alƙur'ani. To ka sani cewa wanda ya zo Alƙur'ani ba da kai yake ba, bai ma san da kai ba. Allah ya faɗa guri na farko cikin Suratul An'am a aya ta 65, Allah ya faɗa ya ce qul huwal qadiru ala ay yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahuna. Wannan shine guri na farko da ya zo a cikin Suratul An'am, Allah madaukakin sarki ya kira kalmar Shi'a. Guri na biyu Allah ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Suratul An'am aya ta 159. Guri na uku ya zo wa laqad arsalna min qablika fi shiya'il awwalina a cikin suratul wato ainihin Hijr. Ya zo a cikin Suratul Maryam aya ta 69, Allah ce thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala rahmani aitiya. Ya zo guri na biyar a cikin Suratul Nuri, Allah ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha, an tashi'a alfahisha. Guri na shida a cikin Suratul Qasas, Allah ce inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shiya'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidina. Guri na ainihin bakwai, Suratul Qasas har yanzu, aya ta 15, Allah ya ce wa dakhala al madinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi. An gane ko? Guri na 15, guri na bakwai kenan a cikin Suratul Qasas. A cikin Suratul Qasas din ya zo a wato ainihin aya ɗaya, ya zo a guri ya zo cikin aya ɗaya, ya zo guri biyu. A ya qatatilani hadha min shi'atihi, sai ce wa hadha min aduwwihi, sai ya kuma ce fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fa wakazahu Musa faqada alaihi qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Wannan su ne guri na wato ainihin bakwai kenan wanda kuma ya zo da lafazin guda biyu. Guri na takwas, Allah maɗaukakin sarki ce minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladaihim farihun. Guri na tara na ƙarshe kenan a cikin Suratul Safati aya ta 83, Allah ce wa inna min shi'atihi la Ibrahima. An gane ko? To waɗannan guraren guda tara gabaki ɗayan su, in ba wannan gurin na ƙarshe ba, babu inda ambatan Shi'a ma ya zo da ana nufin abu mai kyau. Dukkaninsu zargi ne ake akan wani abu mummuna, ko dai na rabuwar kai, ko na ɓangaranci, ko na ƙabilanci, ko na wato ainihin a hamiya irin ta jahiliya. An fahimta ko? Da haka kar wani ya ji kalmar a Ƙur'ani ya ɗauka wani abu ne na ƙwarai ko wani abu ne wanda yake nagartacce ake nufi. Yanzu misali, kaga Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha, lalle waɗanda suke son su riƙa watsa, an gane ko, alfasha. Kaga nan Shi'a nan ya zo da ni watsa alfasha. An fahimta ko? Kaga bata zo da wani abu na kware ba. Yanzu gurin da ya zo da cewa inna fir'auna, aka kirgo fir'auna, a ce ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an, lalle fir'auna ya kasance akan ƙasa wato mai ɗagawa Kuma ya inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an, ya sanya wato ainihin iyalansa, al'ummarsa, ya mai da su ɓangare ɓangare, ya rarraba su, ya karkasa su saboda ta'addanci da kuma wato ainihin ƙabilanci. To kaga wannan kenan. Sannan kuma daga cikin guraren da ya zo na misalai, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladaihim farihun. Allah ya yi zargi game da wato ainihin Yahudawa da Kiristoci da suka rarraba addinin, suka mayar da shi ƙungiya ƙungiya, kamar yadda yau musulunci ya koma. Allah ya ce minal ladina farraqu dinahum, suna daga cikin waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, su mayar da addini ya koma ɓangare ɓangare, yanki yanki. Da haka kalmar Shi'a ana nufin ɓangaren wane ko yankin wane ko jama'an wane. An gane ko? Kamar yadda waɗannan ayoyin suka nuna haka. Da haka ba ana nufin addini na 'yan Shi'a ko aƙida ta 'yan Shi'a da suke yi ba. Da haka ana nufin Shi'a, wato ainihin akan ce shi'atu fulanin, bi ma'ana ɓangaren wane ko magoya bayan wane ko mabiya wane, akan kira su da kalmar wato ainihin Shi'a. Da haka asali kalmar Shi'a ga waɗannan tana nufin wato ainihin ma'abota Shi'a, 'yan ɓangaren wato ainihin da suke nasabta kansu zuwa ga Aliyu, su masoyan Aliyu ne ko masoyan Ahlul Baiti ne, wanda a ƙarshe kuma za mu gane wannan son ƙarya ne, ƙiyayya ce. Wannan shine abin da za mu fito da shi a yau. To da haka yau, kamar yadda muka ambata, muna watan Almuharram ne, 9 da kuma 10 ga wata. To abin da nake so mai magana akan shi kawai shine za mu tattauna ne a abin da ya shafi abin da ya jawo su 'yan Shi'a suka ɗauki waɗannan ranaku, ranaku na baƙin ciki, ranaku ne na wato ainihin nuna damuwa da baƙin ciki, kamar da za mu zo mu ji yadda mutane suka rarrabu akan wannan rana ta 9 ga wata da kuma 10 ga wata. Da haka sai ya zama na dama 'yan Shi'a, na sha faɗa a wannan majalisin, babu wani abu na addini na musulunci wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya magana akan shi wanda suke tafiya da musulman duniya bai ɗaya, babu shi duk duniya. Babu wani abu na musulunci wanda duk suka zama ɗaya da musulmai suna yi bai ɗaya, babu shi ko ƙwara ɗaya. Na sha wannan maganar a nan majalisin, kuma har yanzu ba a samu ɗan Shi'an da ya zo ya kare kanshi ba. Duk wani abu na musulunci da manzon Allah ya zo da shi, idan ka ga sauran musulmi na yi, sai ka samu ɗan Shi'a yana yin akasin haka ne. Ba iri ɗaya suke yin addinin musulunci da sauran musulmai ba. An fahimta kuwa? Kamar ba ku gane ba. Idan ka dubi sallah ta Ahlus Sunna wal Jama'a, sawa'un masu danganta kansu zuwa ga Izala ko masu danganta kansu zuwa ɗariƙa, za a ga addininsu wajen ibadarsu ta sallah ta bambanta da ta 'yan Shi'a, ba ɗaya ba ne. Domin da Ahlus Sunna da mabiya Ahlus Sunna da waɗanda suke da'awar Izala ko kuma ɗariƙa, duk ƙoƙari suke sallar su ta kamanceceniya da irin tawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma za ka samu ɗan Shi'a sallar shi kwata-kwata baya bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka suna bin son zuciyarsu ne da kuma abin da wato ainihin abubuwan da zukatansu da malumansu suka raya musu. Wannan yasa tun wajen kalmar shahada ba iri ɗaya ce da ta Ahlus Sunna da ta 'yan Shi'a ba. Wajen abin da ya shafi aikin hajji ba iri ɗaya ba ne da abin da ya shafi na Shi'a da Ahlus Sunna ba. Abin da ya shafi wato ainihin zakka, zaka samu hukunce hukuncen zakka da abin da ake cirewa da waɗanda ake ba, ba ɗaya yake da abin da 'yan Shi'a suka tafi a kai ba ko suke yi a kai ba. Abin da ya shafi hukuncin aure, zaka samu su suna da wani aure daban wanda ba Ƙur'ani da sunna ta karantar ba, wanda kuma aure ne na wucin gadi wanda babu shi a musulunci. To daga cikin guraren da a samu bambanci tsakanin Ahlus Sunna wal Jama'a da ma'abota mabiya addinin Shi'a, akwai fahimtar rana ta 9 ga wata da kuma 10 ga wata. Ina daga cikin gurin da aka samu bambanci. Mu Ahlus Sunna wal Jama'a akwai abin da manzo Allah ya karantar da mu, ya shar'anta mana a ranar 9 ga wata da kuma 10 ga wata. Su kuma akwai matsayar da suka yi akan ranar 9 ga wata da kuma 10 ga wata, wanda idan mutum ibibi social media tun daga shigowar Almuharram zuwa yau da nake magana zuwa gobe, idan ka bibiya, ku bibi tashoshinsu ko da akan Facebook da wato ainihin YouTube, za ku ga abubuwan da suke yi. Su sun ɗau waɗannan ranaku ne, ranaku ne na baƙin ciki, ranaku ne na tashin hankali, Ranaku ne na nuna damuwa da zubar da jiki da hawaye da zubar da wato ainihin jini da yanka kai, domin suna ganin rana ce da aka kashe wato ainihin Husaini, ɗan gidan Aliyu bin Abi Talib, ɗan gidan Nana Fatima bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da suke gani rana ce da aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da ya dace idan watan ma ya shigo, a kama bakin ciki, a kama wato ainihin zubar da jini domin nuna damuwa da takaici. Wanda wannan yasa a ƙasashen duniya da ba Najeriya ba, don har yau 'yan shi'an Najeriya imaninsu bai kai yadda ya kamata ya kai ba a gidan shi'ar, domin har yau ba mu ga wani ɗan shi'a ya kashe kanshi a Najeriya don baƙin cikin ran da aka kashe Husaini ba. Ashe shi'a ƙarya suke a Najeriya. Har yau ba mu ga wanda ya ɗauko ɗansa ya yanka shi da wuƙa ba don baƙin cikin ran da aka kashe wa, ran da aka kashe Husaini ta zagayo. Har yau ba mu ga wani ɗan shi'a a Najeriya ba wanda ya wato ainihin sa haɗa wuta ya zo ya shiga ya taka wutar don nuna damuwa da baƙin ciki ranar da aka kashe jikan manzon Allah ta zagayo. Da haka muke cewa ashe ƙaryar shi'a suke yi a Najeriya, ƙaryar son Husaini da son Aliyu suke yi da son iyalan gidan Annabi, tunda ba kwa iya kashe kanku a wato ainihin abin da ya shafi nuna baƙin ciki kuma da damuwa. Da kuma yanka kai, kamar yadda wasu a ƙasashen duniya kamar Iraki, kamar wato ainihin Kufa da Basra da sauran guraren da shi'a take da ƙarfi suke yi, wanda muna gani a tashoshinsu na wato ainihin yaɗa labarai, muna ganin abin da suke yi, saɓanin ku ba kwa iya yi a nan ƙasar mu ta Najeriya. To na faɗa jiya na ce to su ƙila saboda da'awar sunna ta riga ta wato ainihin ritsa su da kyau, shi yasa har yau zaka samu ɗan shi'a a Najeriya yana taƙiyar cewa ba sa zagin sahabbai. Me yasa taƙiya ne? Saboda tsoron ahlus sunna ne suke yi. Ba wai cewa ba sa zagin ba ne, a'a, garanti a rubuce ki a littafansu, malamansu na duniya ko ina suna zagin sahabban Annabi. Bi ma'ana idan mutum suna zagin sahabbai, ba wai duka sahabban muke nufi ba, a'a, suna zaɓar wasu su zaga, su ɓata, su tsine musu albarka, ba ma wai zagi ba. A aƙidar shi'a da yawan sahabban Annabi Muhammad sallam ƴan wuta ne, ba wai maganar musuluncin su ake magana ba, ba wai maganar ma zagi ba, a'a, ƴan wuta ne, kafirai ne, sun yi ridda bayan wucewar manzon Allah. Wannan shine aqidar shi'a. Sai dai ƴan shi'an Najeriya suna jin tsoron su fito su yi wannan zagin ƙarara, saboda sun san billahi allazi la ilaha illa huwa, da ɗan izala da ɗan ɗariƙa baka isa ba ka zo ka zagi Aisha gaban shi ya ƙyale ka, baka isa ba ka zo ka zagi Hafsa a gaban shi wallahi ya ƙyale ka, baka isa ba ka zo ka zagi Abubakar da Umar da Usman a gaban shi yana kallo wallahi ya ƙyale ka, domin shi ya san waɗannan mutanen masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda duk duniya a yau ba inda za ta haɗu ba za ta yi son da ɗayansu iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To don haka babu yadda za a yi a Najeriya su samu wannan balance ɗin, sai dai in sun koma can a gefe, sai dai su yi taƙiyya kamar yadda suke iya yi, amma dai bai yiwuwa mutum ya fito ƙarara, billahi allazi la ilaha illa muna ji muna gani, an gane ko? Shi yasa da yawansu in sun ɗauko wannan kwangilar ta ɓata sahabbai da sauransu ba ta tasiri. In ba haka mutum da ya fara ƙarshe sai ka je shi a kotu, daga kotu sai ka ji an yi gidan yari da shi, Allah ya kiyaye. To da haka abin da ke son mu tattauna a yau, su 'yan shi'a sun ɗauki wannan ranar rana ce da ranar 10 ga wata rana ce da aka kashe Husaini. Tabbas ya tabbata a tarihi, tarihi ya tabbatar, babu shakka babu kokonto, a ranar aka kashe Sayyidina Husaini jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu kokonto babu shakka. Sai dai abubuwa sun faru a tarihi da yawa a wannan ranar. Abubuwa sun faru a tarihi da yawa, daga ciki akwai kisan Husaini. Daga cikin ranar 10 ga watan Muharram da kuke gani, rana ce da Allah maɗaukakin sarki ya kashe Fir'auna, ya nitsar da Fir'auna a wannan wato ainihin tekun, ya tseratar da su Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Wannan ma ya tabbata a tarihi cewa ya faru ne a 10 ga watan Muharram, wato ainihin na wato ainihin waɗannan watanni namu na musulunci baki ɗaya. To don haka abubuwa da yawa sun faru a watan. To yanzu misali abubuwan da nake son mu tattauna akan shi ne, ya tabbata an kashe Husaini a ranar 10 ga wata. To meye matsayar ahlus sunna wal jama'a game da kisan Husaini? To amma kafin nan, shin duk mutumin da aka kashe addini ne idan ran da aka kashe shi ta zagayo a yi wani biki na baƙin ciki? Tambaya ta farko kenan.
Idan haka addini ne, don an kashe Husaini, ba mun karanta kisan Husaini ba ne, ko kuma don an kashe wani mutum mai daraja ko mai falala, ya halatta addini ne mu yi taro na bakin ciki duk ranar in ta zagayo mu riƙa yin taron bakin ciki. Idan addini ne, to muna so mu ga aya sukutum da guda a cikin Alkur'ani take nuni zuwa ga haka. Ɗaya, muna son mu ga hadisi sarihi wadihan ƙarara da yake nuni zuwa ga haka. Idan babu, to babu laifi mu samu cikin maganganu na tabi'ai da almajiransu wani dalili da yake nuni zuwa ga cewa lalle akan yi taron baƙin ciki idan wani mutum babba mutuwar shi ta zagayo. Idan babu wannan amsar, za mu tafi gaba ta gaba, sai mu ce to shin Husaini shi kadai ne mutumin da aka kashe cikin mutane masu falala? Shi kadai ne aka taba yi wa kisa, ko an yi ma wasu da suka fi shi falala kisa? Amsa ita ce eh, kafin Sayyidina Hussein an kashe Sayyidina Umar, wanda Sayyidina Umar ko ne ko ta kusa ko ta nesa darajar shi da matsayin shi ba kusa take da ta Husaini ba. Duk da cewa akwai wani abu da ba ku sani ba, ina nufin ku masu saurare na kila a gurin 'yan Shi'a Sayyidina Aliyu duk duniya in ba Annabi Muhammadu ba babu wanda yake da darajar shi. Ya kamata ku san wannan. Muna nan da bidiyo nasu da suka yi wannan maganar, in mu samu dama ma za mu haska shi ko yanzu. Da haka Sayyidina Aliyu a gurin 'yan Shi'a in dai ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, duk duniya babu wanda ya kai shi daraja. Haka El-Zakzaky ya faɗi wannan maganar a tsakiyar garin Zaria, ya ce Aliyu babu wanda ya yi falalar shi, ya fi mala'ika Jibrilu, ya fi Azra'ilu, ya fi malakul mautu, ya fi kowane mala'ikan da Allah ya turo matsayi a gurin Allah. Ya ce ba wai maganar mala'iku ba, ya ce Sayyidina Aliyu ya fi Annabi Musa, ya fi Annabi Ibrahim, ya fi Annabi Isa, ya fi dukkan waɗannan ulul azmi minar rusuli, ba ma sauran annabawan ake magana ba. Ya ce ya fi su, mutum ɗaya ne yake gaba da Sayyidina Aliyu, ya ce shine manzon Allah. Shi ma tsoro yake ji dan ya san in ya take totur ɗin ya kai can gurin matsala za a samu. Amma ni a gabana na taba ganin 'yan Shi'a da ta tashi sharhi da faɗaɗa abubuwa, da ta ɗauko falala da darajar na Fatima, sai da ta nuna duk duniya hatta shi kanshi manzon Allah yana cin alfarmar Fatima ne. Babu wata 'ya mai matsayi duk duniya kamar Fatima, ta fi kowa kasancewar wato wai dan ita ne ma aka yi duniyar, domin ita ne aka yi annabin, don ita ne aka yi Hassan da Husaini, duk dan a nuna darajar Fatima ne. Ni wannan da kunne na a gabana na ga 'yar Shi'a da ta yi wannan bayanin. Wannan kenan. To don haka kafin sai a kashe Sayyidina Hussein, an kashe Sayyidina Umar, wanda Sayyidina Umar an kashe shi ma a cikin masallaci. Kafin a kashe Sayyidina Husaini, an kashe Sayyidina wa Usman a cikin gidansa, wanda Sayyidina Usman dukkaninsu ba za ka ma danganta darajarsu da ta Sayyidina wato ainihin da ta Sayyidina Husaini ba. Amma akwai wani abu da yawa mutane da ba su gane ba. Idan 'yan Shi'a suna kambama Husaini, suna kambama Husaini, sai ka ɗauka Husaini ya ba wa wanzan Allah wata gudunmawa ne sama da ta Abubakar da Umar da Usman. To abin da ba mu sani ba shine, wato ita Fatima ma da ta haifi Husaini din, Hassan da Husainin jama'a, ba a haife ta ba sai bayan an turo manzon Allah da shekara 5. Ku riƙe lissafin nan da kyau. Sai bayan an turo manzon Allah da shekara 5. Da haka annabi ya yi shekara nawa a Makka ne? 13. Kaga kenan annabi ya bar Madina, ya bar Makka tana da shekara nawa? Tana da shekara 8. Kaga tana yarinya. Yanzu muna maganar mahaifiyar Husaini ne. Annabi ya bar Makka tana da shekara 8. Bayan sun je Madina a shekara ta farko, shekara ta 1 kenan ta hijira, Fatima lokacin tana da shekara 9 kenan a duniya, aka ɗaura mata aure da Sayyidina Ali radiyallahu anhu. A shekara ta 10 na Fatima kenan, shekara ta 2 na hijira aka haifi wa Alhassan.
Shekara ta 12 wa Fatima, shekara ta nawa kenan da hijira? Ta 3 aka haifi Husaini, dan ba rana ɗaya haife su ba. Ka san wani ma bai san wannan ba. Hassan da Husaini na Fatima ba rana ɗaya haife su ba. Shekara ɗaya ne tsakaninsu. Shekara ɗaya tsakaninsu. Sai dai wasu malamai suka ce bai kai shekara ba, saboda Fatima tana da irin wato ɗayan ɗabi'a na saurin haihuwa. Yanzu shekarar Annabi da hijira nawa aka haifi Hassan da Husaini? Shekara 3. Shekara nawa Annabi ya yi a Makka, a Madina ya bar duniya? Shekara nawa? Shekara 10. A shekara 10 idan ka ɗeba shekara 3, saura nawa? Kwata-kwata shekara 7 Hassan da Husaini suka yi da manzon Allah. Kun ga duk suna ƙanana. To yanzu kana haɗa su da wanda ya musulunta ya ba wa Annabi Muhammad sallam hidima, ya taimaka mai da lafiyarsa da kuɗinsa da dukiyarsa, yana ɗan shekara 30 da wani abu. Shi Sayyidina Abubakar shekara 2 ko 3 manzon Allah ya bashi. Kana haɗa gudunmawar da Abubakar ya ba wa manzon Allah da wanda Husaini ko Hassan da Husaini suka ba manzon Allah. Kana haɗa gudunmawar da Umar da Usman suka ba manzon Allah da wacce Husaini ko Hassan suka ba manzon Allah. Babu. Ashe mai hankali ya kamata ya gano to wai ƴan shi'a ina suka samu wannan karatun. Sannan shi Aliyu mahaifin nasu, shi karan kanshi dan kar ka ɗauka yana da wata falala ne, wani matsayi sama da Abubakar da Umar da Usman. Shi kanshi Sayyidina Aliyu ya musulunta ne. Wannan kuma bayanin da nake muku fa hatta a littafan nasu na shi a haka yake. Shi karan kanshi ya musulunta ne yana da shekara 10 da haihuwa. Shi yasa ai shi yana daga cikin yara matasa na farko da ya musulunta, shekarar shi 10. A yayin da lokacin da Sayyidina Abubakar da Umar da sauran suna da sama da shekara 30 ko 40 da wani abu a duniya. Yanzu da ɗan shekara 10 da ɗan shekara 40, wa kake sa ran ya bawa da ƙarfinsa da dukiyarsa da lafiyarsa tafi ta wani? Ba fa muna ƙasa da darajar Aliyu ba ne, amma muna son ku fahimci abin da yake tabbata ne a littafi da kuma hankali. Shi yasa shi karan kanshi Aliyu babu wata magana tashi ko ƙwara ɗaya kaf da ta inganta ta tabbata ya taɓa fifita kansa akan Abubakar ko Umar ko Usman. Shi kanshi ya san gaba da shi suke. Shi yasa da yardarsa da goyon bayansa aka yi kalifancin Abubakar, aka yi na Umar, aka yi na Usman. Cikin fa 'ya'yansa gaba ɗaya Aliyu yana da ɗa mai sunan Abubakar, yana da ɗa mai suna Umar, yana da ɗa mai suna Usman. Ai ya isha ishara, duk wanda kaga an mai haihuwa ya sa ma ɗan Abubakar, ko ya sa ma ɗan Umar ko Usman, ko ya ɗauko wani suna ya sa ma ɗan, alama ne na yana son wannan sunan. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? To Sayyidina Aliyu ya sa ma ƴaƴansa Sayyid Umar, a cikin ƴaƴan shi akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usmanu. A gani? Ba sa kawo sai. To mu misali ya tabbata an kashe Sayyidina Hassan a 10 ga watan Muharram. Me ya matsayar Ahlus Sunna game da kisan Husaini? To za mu tafi karatun kai tsaye. Mawqifun nasi min qatl Husaini. Mala ya ce la shakka wala raiba anna maqtal al-Husaini kana min al-masa'ib al-azima allati usiba biha al-muslimuna, falam yakun ala wajhi al-ardi ibnu binti nabiyyin ghayruhu. Babu makawa abin da yake aqidar mu ta Ahlus Sunna wal Jamaa, kuma babu kokonto lalle kisan Sayyidina Husaini jikan manzon Allah sallam kana min al masa'ib, ya kasance yana daga cikin musibu, musiba ce a gurin mu tabbas.
Al'azima, musibar ma mai girma, allati usiba biha almuslimuna, musiba ce wadda take shafi musulmai. Falam yakun ala wajhi al-ardi ibnu binti nabiyyin gairuhu, wanda a wannan lokacin a duniya babu wani ɗa ɗan ɗiyar manzon Allah, wani annabi a duniya in ba shi ba. A lokacin babu wani ɗa a duniya wanda ‘yar annabi ce ta haifa in ba shi ba. Duk lokacin ba su sun rasu in ba shi ba. Kaga ashe mutuwar jikan annabi, ko lafiya lau ya rashin lafiya ya kwanta ya mutu, ai musiba ne a duniya, musamman a lokacin babu wani ɗa da yake jikan annabi a duniya, babu. Eh, ka sai na da shi sharrin waɗannan mutanen, wai shi ma wannan baƙin na Najeriya, shi wannan ɗan Zariyan, wai wasu sun ce shi ma jikan annabi ne, ya fi kaya na baƙi ba, don haka da su ko baƙaƙe kaya. Wai sun ce wai shi ma jikan annabi ne. Ko ta yaya oho, a dai lokacin a duniya annabi da wani jika bayan Husaini. To ba mu san ta yaya aka yi ba. Eh, sannan ka kalli jika annabi, malam, baki kirin, don Allah, an bare na annabi da wulaƙanta annabi. Jika annabi a Najeriya, a Zaria, a Zaria, ba wani hari da Zaria ba ne, amma ne ba alamar zarewa ba, ka fito baki kirin daga Zaria ka ce wai jika annabi ne kai. Wai Dan Fodio ya ishara da shi, wane ne ya ishara, Sheikh Abdulkadir ya ishara, wani jikan annabi zai taso a yankin Afirka bakar fata, wai duk shi ake nufi. To ashe musiba ne. Falam yakun ala wajhi al-ardi ibn binti nabiyyin gairuhu wa qad qutila, haqiqa an kashe Husaini mazluman radiyallahu an. A aqidar mu, lalle waɗanda suka kashe Sayyidina Aliyu sun kasance a matsayin wanda azalinta, ba ma muna da farin ciki kisan sa a matsayin wanda azalinta. Wa an ahli baitihi, kuma an zalunci iyalan gidansa. Wa qatluhu bin nisbati li ahli al-ardi min al-muslimina musibatun, kuma kisan shi game da al'ummar duniya a wannan lokacin musiba ne. Wa fi haqqihi shahadatun wa karamatun. To amma a gefe guda, a gurin Ahlus sunna wal jama'a, wa fi haqqihi, game da abin da yake haƙƙin shi Husaini na kisan da amai, a fahimtar mu shahadatun, yayi shahada. Kun ji ɗaya? Wa karamatun, kuma ya samu karama. Wa rafu'u darajatin, kuma ya samu ɗaukakar daraja. Wa qurba min Allah haisu ikhtarahu lil akhirah, kuma ya samu kusanci zuwa ga Allah, domin ka samu a kashe ka kisa na shahada irin wannan, wannan zaɓi ne na Allah da ba kowa yake wa ba. Irin su Khalid bin Walid ma da suka yi yaƙi, suka yi yaƙi tun kafin musulunci, suka yi yaƙi bayan musulunci, ana kiran shi da Saifullahi, amma bai samu wannan falalar ta shahada a kashe shi ba. Ashe Husaini daraja ya samu da matsayi, domin wanda aka kashe ba daidai yake da wanda ya kwanta a ɗakin matar shi ya mutu ba. Wanda aka kashe a filin daga ko aka zo a kashe shi a gidan shi, shi yayi mutuwa ta jarumta. Wanda duk ya mutu a gidansa yayi mutuwa ne da mata ma irin ta suke yi. Allah ka raba wani mutuwa irin ta mata. Malam, ko ba ita kake so ba, ni dai ban san mutuwa irin ta mata. Allah malam. Da karama ne da kuma matsayi da Allah maɗaukakin sarki yawa Husaini, ya azurta shi da shahada, ya kuma azurta shi da wato ainihin samun daraja da matsayi. To yanzu mu masoyansa, ya samu shahada, ya samu ɗaukakar daraja, ya kamata duk lokaci in ya zagayo mu zauna mai baƙin ciki. Idan mun yi baƙin ciki, mun yi kuka, muna baƙin ciki da shahada da ya samu ne ko me? Muna baƙin cikin da karamar da ya samu ne ko me? Da haka walakinahu amrullahi tabaraka wa ta'ala, ma qaddara Allahu tabaraka wa ta'ala kana wa ma walau lam yasha'in nasa. Sai dai Allah madaukakin sarki yana kaddara abin da ya ga dama cikin ikon shi da yalwarsa, ko da mutane ba su haka ba, ko mun so ko ba mu so ba.
Yadda Allah ya kaddaro zai karɓi ran Husaini kenan. Haka ne ko ba haka ba ne? In duk duniya mun taru, ba mu isa mu canza hukuncin Allah akan wannan ba. Kuna jin aqidar mu ko? Wa qatlul Husain, kisan Sayyidina Husain, laysa bi a'zami min qatlil anbiya'i, ai ba tafi kisan annabawa ba, ko tafi? Wa qad qaddima ra'su Yahya bin Zakariya salawatullahi alaihi wa salamuhu. Haƙiƙa ya gabata, ya tabbata an sare kan Annabi Yahaya, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Annabi Yahaya annabin Allah ne ko ba annabin Allah ba ne? Allah ce ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu. Allah ya ce, Allah mala ya ce an kashe annabin Allah Annabi Yahaya. Wa qatalu wa qutila Zakariya, kuma an kashe Annabi Zakariya. To yanzu tunda an kashe Zakariya da Yahaya, kuma yanzu da annabawa da Sayyidina Husaini, wanne yafi wani matsayi? To mun samu a tarihi annabi yayi bakin cikin zagayowar ran da aka kashe Annabi Yahaya ko ran da aka kashe Annabi Zakariya. To sai dai kawai tunda su a aqidar su Aliyu ma yana gaba da Zakariya da Yahaya, amma tunda annabi bai yi ba, babu dalilin kuma a yi a wani akan wani kowaye. To bayan su annabawa, kamar yadda na faɗa, wa kadhalika qutila Umar wa Usmanu wa Aliyu. Sannan an kashe Umar, an kashe Usman, an kashe Aliyu. Wa haula'i kulluhum afdalu min al-Husaini. Wannan kuma dukkanin sun fi Sayyidina Husaini wa falala. Dan lokacin ma da suka hidimta ma addini da manzon Allah da musuluncin, Husaini ma bai ma yi wayan da zai taimaka wa musulunci ba. Falidhalika, saboda haka aqidar mu ta Ahlus sunna, la yajuzu lil insani, baya halatta ga mutum tazakkura maqtal al-Husaini ay yaqula bil latmi wash-shaqqi wa ma shabaha zalika ko ma shabaha zalika. Baya halatta ga musulmi ya riƙa tuna mutuwar Husaini, baya halatta, saboda akwai mutuwar da ta fito Husaini kuma ba a ce ka tuna ta ba. Babu wani abu tuna mutuwa ko ranar tuna mutuwa a musulunci. Inda akwai, ya kamata a fara kan Annabi Zakariya da Annabi Yahaya. Da za a yi kuma ya kamata shi Aliyu da Husainin, tunda Umar da Usman sun riga su mutuwa, da kamata ya yi a fara a kansu. Haka ne ko ba haka ba ne? Da kamata ya yi a fara da su, sai mu ga sun yi bakin cikin mutuwar waɗannan bayin Allah, tunda su ma kashe su aka kamar yadda aka kashe Husaini, kuma su ma an kashe su a matsayin zaluncin su aka yi, ba bisa haƙƙi ba. Sai na Umar ma yana cikin sallah aka kashe shi. Usman yana cikin gidan shi, an katange shi, an hana shi fita, suka haura suka burma masa wuka yana karatun Alƙur'ani. Haka Sayyidina Aliyu, haka suka kashe shi. Da haka baya halatta ga musulmi ya riƙa wato ainihin tuna wata rana ta bakin ciki, kamar yadda ya tabbata manzon Allah ya ce fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala laysa minna, annabi ya ce baya tare da mu mallaqamal khududa wa shaqqal juyuba, wanda yake wato ainihin dukan kansa, yana yaga fatarsa, yana yaga rigarsa saboda bakin ciki. Kaga annabi kamar ya san waɗannan in shi'a za su yi. Annabi ya ce ba sa tare da mu wanda suke jifan kan, suna yaga jikin, suna cizge gashin su, suna yaga rigarsu dan bakin cikin mutuwar wani. Annabi ce laysa minna, ba sa tare da mu. Annabi kamar ya san za su yi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ana bari'un min as-saliqati wal haliqati wash-shaqati. Annabi ce na barranta, ba ni ba wanda yake wato ainihin yaga rigarsa saboda bakin ciki, ko yake fusge gashin kansa, ko yake ihu da kururuwa dan mutuwar wani. Annabi ce ba mu tare da shi ne, baran baran ba da bashi.
An fahimta ko? To da haka waɗannan abubuwa ne Annabi ya yi tsawa a kansu, masu yanke gashin kansu, ko masu yaga rigarsu, ko masu bugun kansu don baƙin ciki. Annabi ce ba ni ba su, ana bari'un minhu, na barranta da su. Me musulunci ya karantar akan ire-iren waɗannan musibar? Idan ka tuna mutuwar Husaini a matsayinka na musulmi, idan ka tuna kisan da aka yi wa Aliyu a matsayinka na musulmi, idan ka tuna kisan da aka yi wa Sayyidina Usman da Umar a matsayinka na musulmi, da sauran waɗanda duk ka taɓa rasawa na baƙin ciki, me musulunci ya karantar a yi? Fal wajibu alal muslim, abin da yake wajibi akan musulmi, idan ja'at amsalu hadhihi al-masa'ib, idan irin waɗannan misalan suka zo masa na kwanaki na baƙin ciki, ko ran da mahaifiyarka ta mutu ta zagayo, ko ran da kai asarar wani abu ya zagayo, ko ka tuna da wani baƙin ciki, ko ka tuna da wata musiba, ga lokacin ya zagayo ko ranar ta zagayo, me ya kamata mutum yayi? Me musulunci ya karantar? Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya abin da aka karantar kenan. Mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allazina idza asabatuhum musiba, Allah ya ce waɗanda idan wata musiba ta same su, mutuwar wani ne ko rashin wani ko wani babban bala'i ya samu mutum, qalu, cewa yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan wannan babu wani abu da musulunci ya karantar ka yi akan tuna wani bakin ciki. Da haka rikon da 'yan Shi'a suka yi ranar 10 ga watan Muharram cewa rana ce ta bakin ciki da nuna damuwa, rana ce dan aka kashe Husaini, wasu fito su taka kwalta, a sa baƙaƙen kaya, a ƙi cin abinci, a yi ta kuka kamar 'yan Najeriya da imaninsu bai kai ba, da waɗanda suke yaga kansu, su yayyaga rigarsu, su yaga fatarsu da makami, da waɗanda suke kashe ma 'ya'yansu don baƙin ciki, da wanda suke taka wuta, wannan dukkaninsu sun kauce wa karantarwar Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzon Allah ya karanta, duk irin musibar da ta same ka, duk girmanta, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mala ya fara isharar lokaci, kuma darasi akwai saura. Wannan kenan. Da haka kaga sun kauce wa musulunci ta wannan ɓangaren, sun kauce wa karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ya kamata musulmi yayi na ƙwarai? A ga abin da ya kamata yi kenan. To na gaba ta biyu, wannan ita ce matsayar Ahlus sunna ko wal jama'a akan kisan Husaini. So sai mawqifun nas min qatl Husaini. Annasu fi qatl Husaini ala salasati tawaif. Mutane game da kisan da aiwa Sayyidina Husaini sun kasu ɓangare uku. Sun kasu ɓangare uku. Na farko, yarawna annal Husaini qutila bi haqqin wa annahu kana kharijan ala al-imam wa arada ay yashqa asal musallina. Na farko kenan. Akwai waɗanda suka tafi cewa kisan da aka yi wa Husaini an yi daidai. Suka ce me dalili? Saboda shi Husaini kana kharijan alal imam, ya kasance ya fita ne daga yi wa shugaba na musulunci a wannan lokacin da'a. Kun lura kuwa? Suka ce ya ƙi da'a ne, yayi wato ainihin khuruji ne, bi ma'ana ya fita daga shugabanci, da haka yayi tawaye, kisan da abai yayi daidai. Saboda mene? Ya so asal musulmina, ya saba wa musulmai a lokacin. Wa qalu, har suka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man ja'akum wa amrukum ala rajulin wahidin yuridu an yufarriqa jama'atukum faqtuluhu ka'inan man kana. Suka ce hujja shine Annabi ya ce man ja'akum, Wa amrukum, duk wanda ya zo muku da al'amarinku na addini, ala rajulin, zuwa ga wani mutum, wahidin, wani mutum guda, yuridu ay yufarriqa jama'atakum, wanda yake so ya ɓangare ya fita daga cikin jama'a islamiyya, daula islamiyya, duk wanda ya zo yake son fita daga jama'ar ku, Annabi ya ce faqatuluhu, ku kashe shi, ka'inan man kana, ko dan waye, ko a ina ya kasance. Kun ji hujjar waɗancan da farko. Suka ce Annabi ne ya faɗa cewa duk wanda ana tafiya a dunkule, ana tafiya ƙarƙashin jagoranci guda ɗaya, sai ya zo zai fita daga wannan jagorancin, zai fita daga wannan shugabancin, ya kawo ɓaraka, to kafin a bar shi ya jama'a da zai zo iyaki wannan shugabancin, a kashe shi. Annabi ce ko ɗan waye, ka'inan. Wannan hadisi kuma ya tabbata cikin Sahihu Muslim, ina nan a cikin Kitabul Janaiz. An gane ko? Ina nan babu tashdidi fin niyaha. Hadisin yana nan, ingantaccen hadisi ne, hadisi mai namba ta 934 a cikin Sahihu Muslim. To sai suka ce wal Husaini, kuma da hankali jama'a, arada ayu farriqa jama'atul muslimina, shi Husaini yayi nufin ya fita daga jama'a ta musulunci. Kun lura? War Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ga kuma Annabi ya faɗa, sallallahu alaihi sabata a gare shi, ya ce ka'inan man kana. Annabi ya ce a kashe wanda zai fita kowaye, ka'inan man kana, ko daga ina yake kuma kowaye shi. Suka ce to tunda yayi yunkuri, duk da zaman shi jikan Annabi, Annabi ai ya san da haka, kuma ya ce ka'inan man kana, suka ce a kashe shi tunda yayi niyyar fita. Uqtuluhu fa kana qatluhu sahihan. Da haka aka kashe shi, kisan shi a gurin waɗannan ɓangare sai ya zama kisan da aka mai kisa ne wanda yake sahihan, bi ma'ana is okay, is normal, yayi saboda ai an bi shari'a ne a fahimtar su. Wa hadha ba alfarma jayyid, wa hadha qaulun nasiba. To ku kiyaye nan gurin, wannan kuma ita ce maganar nasib, alladhina yubghiduna al-Husaini bin Ali radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu an abihi. Su nasib su ne waɗanda suke ƙin Husaini da Aliyu babansa, yadda Allah ta tabbata a gare su. Da haka nasib kenan, su ake ce ma nasib. Shi yasa annasib humul ladina nasibu Aliyan wa ahli baitihi al-ada, su ne waɗanda suka tafi akan ƙin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Husaini. An lura? Asali mutanen Aliyu ne, mabiya Aliyu ne. Da Aliyu ya ƙiye musu ɗa'a akan abin da suke so na nuna ƙin yadda su tabbatar da shi a matsayin shi ne gaba da Abubakar da Umar da Usman, sai suka koma suka yi ƙungiya suka yaƙe shi. Ka san akwai waɗanda idan suka zo ma da abu, idan baka yadda ba, to kuma su koma su yaƙe ka. Asali mutanen shi ne, amma abin da suke ƙoƙarin su nuna mai shi fa duk duniya ba mai falala kamar shi, kamar abin da 'yan Shi'a suke yau. Kaga yanzu abin da waɗannan 'yan Shi'an suke yi a yau, ai ƙoƙari suke su nuna Aliyu yana fa gaba da kowa a duniya. Ina tabbatar muku da zai dawo duniya su zai fara yaƙa, saboda shi ya san ƙarya suke yi. Kun lura kuwa? Abin da suke yi a yau ai shine su nuna Abubakar ƙasan Aliyu yake, Umar ƙasan Aliyu, Usman, duk abin da ya jawo rigimar Shi'a kenan. To amma wannan Aliyun lokacin yana raye shi bai yarda da wannan ba. Rashin yadda da wannan fahimtar na su nuna ya fi kowa yasa sai suka koma suka yi ɓangare, sai kuma suka dawo suna yaƙar shi. To ana ce musu nasibawa. Sai dai 'yan Shi'a yau idan ka ji sun ce nasib a yau, in ka ji sun ce maka nasib, nasib a gurin 'yan Shi'a suna nufin duk wanda baya Shi'a. Da haka ɗan ɗariƙa nasib ne, ɗan izala nasib ne, ɗan wacce tsiya ce nasib ne. Duk ƙungiyar da kake in ba Shi'a kake ba, a gurin su kai nasib ne, kai maƙiyin Aliyu ne. Wannan yaren Shi'a da ka sun ce nasib, to suna nufin duk wanda baya Shi'a. Amma kun ji asalin nasib, annawasi ko annasiba, su ne waɗanda suka ƙulla adawa da ƙiyayya da Aliyu da iyalan gidan Aliyu. So suka ce kisan da aka ma Husaini, suka ce an yi daidai, saboda ai ya fita ne daga da'a.
Kun gane? At-ta'ifatul awwal kenan ko at-ta'ifatul ula. To at-ta'ifatul saniya, sai ɓangare na biyu. Qalu, su kuma suka ce huwal imamu alladhi tajibu ta'atuhu. Shi sayyidina Husaini liman ne, jagora ne wanda ya zama wajibi a yi masa wa a masa da'a. Wa kana yajibu ay yusallama ilaihi al-amru, kuma ya zama wajibi a miƙa al'amari a hannunsa. Wa huwa qawlu shi'a, wannan kuma shine kauli maganar da 'yan shi'a suka ce Husaini shine jagora, shi ya zama wajibi a masa da'a, ya zama wajibi a miƙa al'amura zuwa gare shi. Kun ga waɗancan na farko ai sun ce abin da iyaye dai kisan da amai an yi daidai ne saboda ya fita daga yi wa daular islamiyya da'a. Su kuma 'yan shi'a suka ce abin da Husaini na fitar ya ƙi musu da'a, ya nuna zai bangarance, zai nuna zai yi bangaranci, suka ce abin da i daidai ne domin shine jika annabi, shi ya zama wajibi a yi wa da'a, shi ya zama wajibi a mayar da al'amura hannunsa. Kun gane ko? Bangare na biyu kenan. At-ta'ifatu salisa hum ahlus sunnati wal jama'a. Ta'ifa na uku mu ne ahlus sunna wal jama'a. Qalu, ahlus sunna suka ce ko muka ce qutila mazluman, an kashe Husaini a matsayin zalunci, walam yakun mutawalliyan lil amri, kuma bai kasance wanda ya jibirci al'amura ba a lokacin, domin ai bai riga ya karɓi mulkin ba, bai kuma bangarance din ba, bai kafa ƙungiya ba, bai ware ba, lam yakun imaman, bai kasance wani imami ba, bai ɗebi wasu mutane ya bangarance ba da za a kashe shi, da aka kisan da abai zalunci ne. Wala qutila kharijiyan radiyallahu anhu, kuma ba a kashe shi a matsayin yayi khuruji ba, ba shi ba jagora ba ne. Na farko sun yaƙi aqidar Shi'a da suka ce jagora ne da ya zama wajibi a mai da'a. Wala qutila kharijiyan, kuma ba a kashe Husaini a matsayin wato ainihin wanda ya khuruji ba, ya fita daga daular musulunci. Mu ahlus sunna ba ma zargin rashin da'ar shi wa jagoranci, bi ma'ana fitarsa da ƙin yin da'a wa daular musulunci, don haka a kashe shi, ba ma goyon bayan Nasir. Bal an kashe Sayyidina Husaini ne utila mazluman, a matsayin wanda suka kashe shi azzalimai, an zalunce shi, shahidan, kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-Hasanu wal Husaini sayyida shababi ahli aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce Hassan da Husaini su ne matasan gidan aljanna. To tunda annabi ya ce matasan gidan aljanna ne, idan nasibawa suka ce kisan da ai musu daidai ne, kenan fa an kashe kafirai. Kaga wannan kuma bai ba, tunda annabi ya tabbatar yan aljanna ne. Wannan ita ce fahimtar mu ahlus sunna wal jamaa. To akwai wanda zai ce mana ba ma son Husaini? A ce wanda zai ce ba ma son Hassan? Ƙarya ne. Gaba ta uku, Malam Musa ya haƙuri da lokaci. Game da kisan Husaini sai ya zama akwai bidiyoyi guda biyu. Akwai bidiyoyi guda biyu. Bayan an kashe Husaini sai ya zama an kirkirar da wasu bidiyoyi guda biyu. Ahadasan nasu bid'atayn. Mutane sun farar da wasu bidiyoyi guda biyu. Al-awwal ko al'ula, bid'atul huzni wan nuhi yawma ashura. Bid'ar bakin ciki da kuka da ihu ranar Ashura idan ta zagayo, wanda 'yan shi ake yi. Kaga biɗa ce. Kisan Hussein ya jawo wannan bid'ar. Da haka sai ya zamana sun mayar da ranar ranar kuka da bakin ciki. Abin da yasa ya zama biɗa, ai kun ga abin ba addini ba ne, saboda annabi bai yi ba, domin annabi ko da ya zo an kashe Zakariya, kisa aka ma annabi Zakariya, an kashe annabi Yahaya, annabawa ne. Amma annabi bai yi bakin cikin mutuwar su ba. Da haka ba addini ba ne. Shi yasa bakin cikin ranar da aka kashe Husaini bai da dalili a Qur'ani, bai da dalili a sunna, bai da dalili a maganganun sahabbai. Kun ga biɗa ne. Biɗa ta biyu, akwai bid'atul farhi was sururi. Akwai biɗa Ta farin ciki da murna da jin daɗi. Sai aka samu wasu ɓangare suna murna da mutuwar Sayyidina Husaini, sai a samu wani ɓangare suna kuma baƙin ciki da mutuwar. Su masu murna da farin ciki su ne Nasibawa. Kun gane ko? Wanda suke ganin dama suna da adawa da Aliyu, suna da aƙiyayya da Husainin, da haka su idan ranar ta zagayo murna suke yi. Su rana ce da za a ci, rana ce da za a sha, rana ce ta farin ciki. Waɗancan na baƙin ciki, waɗancan na farin ciki. To dukkaninsu a gurinmu mu Ahlus Sunna wal Jama'a, dukkaninsu akan biɗa suke, akan bata suke. Da mai yin baƙin ciki ran da aka kashe Husaini, da mai yin farin ciki an kashe Husaini, dukkaninsu ƴan biɗa ne. Me ya tabbata kai idan kai mabiyin Annabi ne? Inna lillahi alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da Qur'ani ya karantar, abin da musulunci ya karantar. Ko nan fa mu tsaya mun yi karatu. To amma akwai abu ɗaya da ya rage, Malam Musa. To wai wa masu suwa suka kashe Husaini? Wai da ake baƙin cikin, suwaye masu kashe shi tukuna? Ko kun gane tambayar? Suwa su kashe Husaini? To babu lokaci da mu lissafo. An gane ko? To amma akwai maganganu kusan guda 11 da suke nuni da cewa su fa 'yan Shi'an su suka kashe shi. Duk zargin duniya ta ilimi, zargi ne ake kan cewa su 'yan Shi'an su suka kashe shi. To amma kafin in karanto maka, bari ka ji wani misali. Ai za ka gane cewa soyayya ne da suke cewa, wallahi ƙarya ce, ƙiyayya ce. Domin idan soyayya ne yasa ake baƙin cikin mutuwar Husaini, ai yanzu muka karantawa, ai baban shi ma kashe shi akai. To da ɗa da uba waye gaba? Kun taɓa jin sun yi baƙin cikin ran da aka kashe Aliyu? To me yasa? Wallahi ƙarya ne, ba son gidan iyalan gidan Annabi suke ba. Ai Aliyu kashe shi akai kamar yadda aka kashe Husaini. Me yasa ba a maimaita ranar da aka kashe Aliyu, ba a baƙin cikin ta ita? Sannan inda gaskiya, Aliyu da kanshi ya tabbatar da Umar gaba yake da shi wajen falala da daraja. Usman, domin da aka kashe Sayyidina Umar, to bari mu ɗauko daga mai gidan gaba ɗaya. Da annabin ya rasu sallallahu alaihi wasallam, da Sayyidina Aliyu da Umar ɗin da Usman duka suka haɗu suka yi wa Sayyidina Abubakar mubaya. Duk duniyar musulmai a lokacin Aliyu na nan bai yi tawaye ba, bai yi jayayya ba, sun yadda cewa babu wani mabiyin Annabi da ya kamata ya hau kujerar nan ba Abubakar ba. Shi Aliyu yana daga cikin wanda ya amince. Bayan a sai da Abubakar rasuwa shi bai ɗau lokaci ba, da Umar ya hau, da sai da Umar ya Abubakar ya rasu, ba a kai shi ba, an rufe shi, sai da sahabbai suka samu matsaya kan cewa yanzu babu kalifan Annabi na biyu mafi cancanta bisa isharorin da shi Annabi ya yi irin Sayyidina wa Umar. To Umar ko da aka kashe shi, da abirma masa wuka a masallaci, ya ɗau tsawon lokaci bai mutu ba, sai da ya kira sahabbai, ya ware wasu sahabbai daga ciki kusan mutum biyar. Ciki akwai Sayyidina Aliyu, akwai Usman ɗin, akwai Ubay, akwai Ubay, Abdurrahman bin Auf. Ya kira su ya ce, to ni ban san wani mutum guda a cikin ku ba, amma na san cewa duk duniya babu wasu mutane da manzon Allah ya mutu ya bar duniya ya yarda da su, sun yarda da shi kamar ku. Ku je ku cire shugaba a cikin ku. Suka shiga ɗakin taro, Aliyu na ciki, Usman na ciki, Abdurrahman bin Auf yana ciki. Sauran sahabban suka ce, kai jama'a, ku saurara a nan gurin, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ma mun tsaya mu ce za mu yi takarar wannan kujerar, yaudarar kanmu za mu. A nan gurin kun sani babu sama da Sayyidina Aliyu da Sayyidina Usman. Mu dai ba mu san wasu sama da su ba. Su je cikin su, duk wanda ima ɗaya mu baya, wallahi mu mun yarda. Sai suka bar Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu. Yace ku dakata. Sayyidina Aliyu ya ce, Usman, ba na hannunka, na maka baya, wallahi kafi ni falala. Sayyidina Aliyu ya ce, wallahi kafi ni Shi ya fara mai mubaya'a, ya ce kuma duk wani masoyi na ya zo ya mai mubaya'a. Jama'a, to shi ma kashe shi aka yi. To inda son Aliyu da son iyalan gidan Annabi a ciki, don me mutumin da Aliyu da kanshi ya yarda mutumin kirki ne, kai zaka ce ba mutumin kirki ba ne? To shi kanshi Aliyu bai yarda da wannan abin da suke akai ba, shi yasa su suka dawo suka kashe shi. Maganganu kusan guda 11 muke da su hujja akan cewa su da kansu suka kashe Aliyu, suka kashe Husaini. Na farko, shi Sayyidina Aliyu da kansa a maganganunsa ya koka akan ahlul Shi'a, waɗannan Shi'atu Aliyu ma'abota. Na ga mu kalmar Shi'a tana nufin ɓangare. Yashtaki min shi'atihi ahlul Kufa, ya koka akan mutanen shi'arsa waɗanda suke cewa su masoyan shi ne. Ya koka akan su, akan irin yadda suka koma daga baya suna suka shi, suna zagi shi, suna aibata shi. Shi karan kanshi kafin a kashe shi ya koka game da su. Yashtaki ahlul Kufa. Kun ga ɗaya? Na biyu, Al-Husayn bin Ali, shi kanshi Sayyidina Husaini din ya faɗa game da su, yace ara wallahi Muawiyata khairan li min haula. Ba kes ba ne tsakanin Sayyidina Husaini da maganar kes ɗin Muawiya. Yace wallahi, inji Husaini, yace ni bana kallon yace ara wallahi, ina kallo, na rantse muku da Allah, Muawiyata, Sayyidina Muawiya, khairan li, yace wallahi ni a gurina yafi alkhairi min haula'i, yace sama da waɗannan allazina yaz'umuna annahum li shi'atun, waɗanda suke nuna su ƴan ɓangare na ne, su ƴan shi'ata ne. Yace wallahi a gurina Aliyu, Muawiya ya fi su alkhairi, inji Sayyidina Ali. Jama'a, mun ji wannan maganar. Magana ta uku, magana ce ta Ali bin al-Husayn, dan Sayyidina Husayn, al-ma'ruf bi Zaid al-Abidina. Duk dan Shi'a ya san shi, wanda suke ce mai Zaid al-Abidin. Yace wa inda ma marra al-imamu Zaid al-Abidina radiyallahu anhu wa qadara ahlul Kufa, lokacin da Aliyu Zaid al-Abidina ya wuce Kufa, sai yace yanuhuna, yaga suna kuka, waye bukuna, yanuhuna suna wato kururuwa da nuna damuwa da bakin ciki, waye bukuna suna kuka. Zajarahum qa'ilan, sai musu tsawa yace, sai yace tanuhuna, kuna kuka kuna ihu, wa tabukuna min ajlina, wai saboda dalilin mu kuke yi, inji jikan Sayyidina Aliyu. Yace fa min alladhi qatalana, to waye kashe mu? Kuna kuka kuna bakin ciki saboda mu, ku ƴan Shi'a ne. Sai ce to fa min allazi qatalana, suwa suka kashe mu? Yana nufin waye kashe mun kakana Aliyu, waye kashe mun babana Husaini, to waye kashe in ba ku ba? Sai yar Sayyidina Husaini, Ummu Kulsum bintu Aliyu, Ummu Kulsum tace ya ahlu Kufa sau'atan lakum, tace ku mutanen Kufa tur da ku, malakum khadaltum Husainan wa qataltumuhu, me ya same ku kuka tabar da Husaini kuka kashe shi? Tace kai can ku tur da ku, me ya same ku kuka kashe Husaini kuka wulakantar da jininsa? Sai Zainab bintu Ali tace atabukuna wa tanhituna, ai wallahi fabuku kasiran wa dhahaku qalilan, faqad zahabtum bi ariha wa shanariha. Tace kuna kuka, kuna wani ihu, kuna nuna damuwa. Tace wallahi za ku yi kuka mai yawa, za ku yi dariya yar kaɗan, bayan kuka tafi da jininsu, kuka kashe su. To haka idan ka biyo waɗannan maganganun, haka za ka ga maganganu kusan guda 11 Da ke tabbatar da cewa su suka kashe su, saboda ai da'awar da suke ta saba tasu. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Za mu tsaya anan, ina jin jama'a an fahimci darasin ai, kuma topic ya fita. To almuhim, ahlus sunna wal jama'a, kun ga ba mu cikin masu bakin ciki ko kuma ba mu cikin masu wa farin ciki. To me yasa muke yin azumi ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata? That is the question. To arama, yin azumin da kaga ahlus sunna suna yi ranar 9 ga wata da 10 ga wata bai da alaka da case ɗin Husaini, bai da alaka da case ɗin kisan da aiwa Husaini a 10 ga wata. Me alakar shi? Yana da alaka shi da karantarwar Annabi Muhammad ne. Annabi ya zo garin Madina, saboda babu lokaci. Annabi ya zo garin Madina sai ya iske Kiristoci hatta Yahudawa suna azumi ranar ta 10 ga wata. Annabi sai ce, "Azumi me kuke?" Sai suka ce, "Muna yin azumi ne domin yin godiya zuwa ga Allah a matsayin nafila ta nuna godiya zuwa ga Allah. Rana ce da Allah ya kawar da mulkin Fir'auna." Kun san shi mulkin Fir'auna duk duniya ba wanda baya bakin ciki da shi. Eh haka firai duk duniya, wato hatta su karan kansu al'ummar Fir'aunan. Ai ka san su mutanen Fir'aunan ɗin gurungun ɗinsu babu wanda Allah ya bari. Duk wani kabilar shi da wani azzalimi irinsa ko kansila ne a gwamnatin Fir'auna, to da shi a mutu ranar. Da haka wanda duk a bari a duniya zallan ragowar waɗanda ake zalunta ne. Ka gane? Eh, tun daga farkon gwamnatin, tun daga wanda yake shine shugaba har ƙasa kansila, duk sai da ya kira kowa da za a yi wannan fitar. Fita ce ta Allah, shi ma bai sani ba. Sai da ya kira kowa kowa, sai da ya haɗu a fada, ya ce, "To mu tafi." Tafiya suka yi da niyyar kawai ranar Annabi Musa da jama'ar shi, ranar ƙarkensu ya zo, za su cinye su har namansu. To ashe shi kuma Allah ya sa mai talala. Ko malam mulki ne fa da ya daɗe yana yi. Shi yasa tunda mulki ne da aka zalunci iyayensu da kakanninsu, kuma ga ran da Allah ya halakar da mulki, to idan ranar ta zagayo sai su yi azumi don ƙara godiya zuwa ga Allah. To ranar ne falan ma tara aljama'a ne, ai ranar ne arama, ranar ne jama'an nan guda biyu suka haɗu, jama'atu Musa da jama'atu Fir'aun. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Ai ranar ne aka haɗu, ga jama'an Fir'auna, ga Annabi Musa ya gudu, amma gudun bai tasiri ba, gashi an cin musu. Shi ne mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, an riga an tsere mu, an kama mu, an cin mana, an iske mu. Annabi Musa ya ce kalla, wallahi ba haka bane. Ka san shi mai tauhidi bai taba hakura wai ya ce eh shikenan ai kaza. A'a, kullum ana son ka riƙe aqidar kamala. Ka san wani ko karatun da ake sai riƙa jin tsoron kamar wani abu zai faru, ba abin da zai faru, lafiya lau za a ya kare. Kala kalla, yace ƙarya ne, wallahi ba su kama mu ba. Inna ma'i rabbi sayahdin, yace wallahi a tare da ni akwai Allah, kuma wallahi sai ya bani mafita. To da ya mayar da al'amuran shi zuwa ga Allah, nan take sai Allah ya bada mafita. Allah ya ce i bigi teku, ya bigi tekun ta buɗe ta zama hanya. Kowa ya shigo a guda, aka ce ku ba a hankali, ba abin da zai faru. Wasu na ƙoƙari su fita. Bayan sun fita an ce idan ki tekun ya koma, zai da ka Allah ya ce a'a, watrukil bahara rahawan, ka bar shi a buɗansa. Eh, ka bar shi a buɗe. Innahum jundun mughraqun. Allah ya ce wannan rundunar za mu nutsar da ita ne yanzu. To tunda Allah ne ya ce ya buga, ya buga, ya buɗe, ya ce ya bari, sai ya bari. Da suka haura kan tudu kawai duk sai suka yi U-turn, sai suka tsaya za su ga mai Allah zai yi. Ah, to an ce kar ku buɗe, kuma an ku gudu ne cin muku za su yi. Sai suka juyo, kowa ya samu guri ya zauna su ga mai Allah zai yi. Fir'auna ya zo ya takamar da in ya ce ruwa ya ga manya. Allah ka ji kamala Ahmad Tijani su kurutu ba dan ya rasu ba. Yace in banda wauta da hauka ta Fir'auna, kai baka taba gani ko a tarihi ka ce ruwa ya rabe ba. Ya zama hanya ba. Kai ai ka san cewa akwai matsala. Amma yace ruwa ya ga manya.
Kawai ya shiga, sai da completely ɗinsu kowa ya gama shiga. Allah sai yi magana da ruwa, sai ya ce da ruwa ya koma yadda yake. Wallahi malam, nan take ruwa sai ya koma yadda yake. Allah ya nitsar da su. Kai jama'a, wannan abun godiya ne ko ba abun godiya bane? Komai ne abun godiya ne ko ba abun godiya bane? To abin da yasa Annabi Musa da Fir'aun, abin da yasa mutanen garin Madina suke nuna godiyarsu ga Allah kenan na wannan rana, da kuma wato ainihin manzon Allah ya talar ya zo ya tarar da su, suka mai wannan bayanin na cewa ga abin da yasa suke yin azumi. Sai annabi ya ce to ai nahanu ahaqqu bi Musa minkum, mu mun fi ku cancanta da Annabi Musa. Bi ma'ana mu musulmai mu muka fi dacewa da mu nuna godiyarmu ga Allah akan abin da Allah yi wa Annabi Musa. Annabi ya ce to idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, za mu yi azumin nan na ranar 9 ga wata, mu yi na 10 ga wata, don mu saba ma Kiristoci da Yahudawa. An gane ko? To wannan yasa annabi yake yin azumin yayi 9, yayi umarni a yi 9 ga wata, a kuma yi 10 ga saboda a saba ma Yahudawa ne. Da haka azumin da muke yi wannan gobe ne 10 9 ga wata. Duk mabiyan annabi ya azumi gobe kuma yayi jibi. Ana yi gobe da jibi ne don a saba wa Yahudawa, su ma suna yi. Da haka ɗan Shi'a su ke ba muna yin azumin ba ne don cewa muna farin cikin ran da aka haifuwa aka kashewa mu. Azumin bai da alaka da wannan. Abin da mi na daidai Allah ya ba mu lada a kansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.